Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu, tun daga wato ƙasar ta Najeriya zuwa Jamhuriyar Nijar, akan yadda wato 'yan ƙasar ta Nijar ke kokawa da wato gwamnatin Algeria akan wato abin da take aikata masu. Wanda sai ka biyo mu a cikin labaran nan domin ka ji dalili akan haka. Magoya bayan wato tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari da kuma wato magoya bayan wato shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Ana ci gaba da nuna yatsa akan wasu lamura da ke faruwa a ƙasar. A yau ne wato za ku ji wato an batun wato tsagaita wuta a wato ƙasar Rasha da kuma Ukraine ya ƙare. Wanda a yanzu haka ƙasar Rasha ta tabbatar da za ta ci gaba da kai wato hare-hare wato a yankin na Ukraine. Sai ka gyara zama, mai sauraro, domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu na safiyar yau.
A Jamhuriyar Nijar, 'yan ƙasar mazauna Algeria ne ke kokawa da halin da suka ce sun tsinci kansu ciki. Mutanen sun ce suna fuskantar musgunawa daga hukumomin Algeria da ke bin su lungu da sako suna kama su, abin da ya tilastawa da dama yin ƙaura zuwa wajen gari don kare kai daga kame. Ko a jiya Lahadi, rahotanni sun bayyana cewa an kwaso ɗaruruwan mazauna ƙasar ta Algeria zuwa kan iyakar ƙasar da Jamhuriyar Nijar. An ci gaba da ankarar da mutane a sassan tsakiya da gabashin Ukraine game da yiwuwar hare-hare daga Rasha, sa'o'i bayan cikar wa'adin tsagaita wutar da shugaba Putin ya ayyana a lokacin Ista. Rasha da Ukraine dai sun zargi juna da saba ka'idojin yarjejeniyar a lokuta da dama, amma an ga tsagaitawar hare-hare a wasu yankunan.
Volodymyr Zelensky said there'd been more than 1,300.
A cewar wakilin BBC, shugaba Volodymyr Zelensky ya ce an samu rahotannin harba makamai da Rasha ta yi kan Ukraine sau fiye da 1,300. Shugaba Zelensky ya bayar da shawarar a dakatar da yaƙin na tsawon wata guda, inda ya ce yin watsi da shawarar zai tabbatar da cewa Rasha tana son tsawaita yaƙin ne. Shugaba Trump, wanda yake ta nema a tsagaita wuta a yaƙin, ya ce yana fatan Rasha da Ukraine mai amfani da ruwa da ake ginawa, inda suka kona gwamman manyan motoci da sauran manyan injinan aiki. Ministan tsaron al'umma a ƙasar Louis Cordero ya ce mahara 12 sun ci ƙarfin masu samar da tsaro a cibiyar da ke kudancin ƙasar. Ya kara da cewa za a yi amfani da dokar yaƙi da ta'addanci wajen hukunta waɗanda ake zargi da kai harin.
A Chinese firm is building the power plant on the Bio Bio, one of
Wakilin BBC ya ce wani kamfanin China ne ke gina cibiyar samar da lantarkin a kusa da kogin Biyo Biyu kan kuɗin da ya kai kusan dala miliyan 350. 'Yan asalin mutanen Mapuche dai na adawa da matakin gina cibiyar da suka ce aikin bai mutunta al'adunsu ba kuma yana barazana ga muhalli. Shugaban hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya a yankunan Falastinawa da aka mamaye ya yi magana kan rashin bin diddigin ainihin abin da ya wakana sakamakon binciken da Isra'ila ta yi kan kisan ma'aikatan agaji 15 da sojoji suka yi a Gaza cikin watan da ya gabata. Jonathan Withol ya ce akwai haɗari a zuba ido a ci gaba da kallon yadda ake tafka ta'asa ba tare da ɗaukan wato ba tare da hukunta masu laifi ba. Rundunar sojin Isra'ila ta ɗora alhakin kisan kan gazawa daga jami'ai, kuma ta kori mataimakin kwamandan rundunar da lamarin ya shafa. Ƙungiyar agaji ta Red Crescent a Palestino ta ce binciken na Isra'ila cike yake da ƙarairayi. To, labaran duniyar kenan daga nan BBC. Masu rahotanni, Ukraine da Rasha sun zargi juna da saba yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta ta sa'a 30 ta lokacin bikin Ista, wadda shugaba Vladimir Putin na Rasha ya ayyana a shekaran jiya Asabar, wadda yanzu ta kawo ƙarshe. Rahotanni sun ce an samu tsagaitawar hare-hare a yaƙin a wasu yankunan. Shugaban Amurka Donald Trump, wanda ke neman ganin an kawo ƙarshen yaƙin, ya ce yana fatan ganin
Sai dai duka waɗannan zarge-zargen da ƙasashen biyu ke wa juna, BBC bata iya tantance sahihancinsu ba. Saɓanin tsagaita wutar ta Putin ta sa'a 30, shugaba Zelensky ya nemi ta kwana 30 ne a dakatar da kai hare-hare na dogon zango da jirage marasa matuƙa da kuma makamai masu linzami akan kayayyakin amfanin farar hula, yana mai cewa kin yadda da hakan na tabbatar da cewa gwamnatin Rasha na son tsawaita yaƙin ne. A wata hira da BBC, 'yar majalisar dokokin Ukraine Yulia Sirko, wadda ta ziyarci fagen daga, ta bayyana halin da ake ciki a babban birnin ƙasar Kiev a jiya Lahadi.
We didn't have air raids, air sirens
Ta ce, ba mu samu hare-hare ta sama ba jiya a Kiev ko Kiev Oblast, to amma kuma abin takaicin babu dakatar da buɗe wuta a fagen daga ko kuma a yankunan da ke kusa da fagen daga.
Close to the front line.
Shi kuwa shugaba Trump na Amurka, wanda ke ƙoƙarin ganin an daina yaƙin, ya ce akwai fatan ƙasashen biyun da ke gwabza yaƙin za su cimma matsaya a wannan makon, amma kuma bai bayar da wani cikakken bayani kan yadda za a kai ga hakan ba.
Rahoton Muhammad Annur Muhammad kenan. To a Najeriya, hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi NDLEA ta yi gagarumin kaman miyagun ƙwayoyi a wasu daga cikin yankuna da ke faɗin ƙasar. Wani kame na bazata shine wanda jami'an hukumar suka yi wa wani mutum wanda ya ɓoye hodar a cikin littattafan addini guda 20 akan hanyar sata zuwa Saudiya. An gano wannan kaya mai nauyin gram 500 ne a wani kamfanin jigilar kayayyaki da ke Legas. Wakilinmu na Legas ɗin Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoto.
Hukumar NDLEA ta hannun daraktan watsa labarai da wayar da kan jama'a na ƙasa Femi Babafemi ya faɗa BBC cewa jami'an hukumar suwa kullum suna sake ɗamara da gano sabbin hanyoyi da miyagun mutane ke safarar hodar Iblis zuwa ƙasashen Turai da Amurka da kuma a baya-bayan nan zuwa ƙasa mai tsarki Saudi Arabiya. Kame na baya-bayan nan shine wanda jami'an hukumar suka yi a dab da ana shirin ƙetarawa da hodar Iblis ɗin mai nauyin gram 500 zuwa ƙasar Saudi Arabiya. Mr. Femi Babafemi shine daraktan watsa labarai na hukumar NDLEA ta ƙasa.
Operatives of the National Drug Law Enforcement Agency have intercepted a shipment of cocaine concealed in 20 sets of religious books going to Saudi Arabia.
Wannan kame da jami'an hukumar NDLEA suka yi ya zo ne a ranar Talata 15 ga watan Afrilu, a lokacin da waɗanda ake zargin ke shirin ƙetarawa da miyagun ƙwayoyin zuwa Saudiya. An gano hodar Iblis kumshe fakiti 20 mai nauyin gram 500, kana aka daddakuna ta a shafukan littafin addini, yayin da wani kamfanin jigilar kayayyaki da ke Legas ke kan haramar taimakawa masu kayan.
At a different courier company in Lagos, our officers intercepted five parcels of loud.
A wani kamfanin jigilar kayayyaki na daban, jami'an NDLEA sun kama wata taba nau'in loud sinki 5 mai nauyin kilogram 2 da gram 800, kuma wannan kaya ya fito ne daga ƙasar Amurka ne.
A Kano an kama wani matashi ɗan shekara 22 da ke sayarwa masu garkuwa da mutane kayan maye da suka hada da alluran maye bayan ya tashi daga Kano kan hanyarsa zuwa Katsina. Sai dai a jihar Edo kuma ta NDLEA ta lalata gonakin tabar wiwi na sukutum, inda ta ƙwato tan 3.7. A jihar Bayelsa an gano sama da kilogiram 557.2 na tabar skunk da hodar methamphetamine mai nauyin kilogiram 5.6 da gram 29.8 na hodar Iblis, inda aka kama mutane huɗu a lokacin da jami'an NDLEA suka kai farmaki gidan ranar Laraba 16 ga watan Afrilu. Inda a Zaria aka kama ƙwayar tramadol har 31,950 a jihar Kaduna. A Kebbi, jami'an hukumar NDLEA da ke sintiri akan hanyar Wagudo a ranar Juma'a sun tare wata mota makare da buhunan gawayi daga Malabil, jamhuriyar Benin.
An kwaso ɗaruruwan mazauna ƙasar ta Algeria zuwa kan iyakar ƙasar da jamhuriyar Nijar. Idris Igada ɗan Nijar ne mazaunin Algeria, ya yi wa Cima'ila Isufu ƙarin bayani kan halin da suke ciki tare da kira ga hukumomin Nijar su sa baki.
Wallahi halin da muke cikin masi ne gaskiya. Sun masa mu sosai sosai. Saboda wajen mu haka can inda muke tafiya neman aiki can dama sun hana shi can. Can mutum bai isa ba ya gitta wancan wajen. Kuma bayan haka nan inda muke kwana ma gidaje na haya inda muke kwana.
Nan ma duka sun bibiya ta hanyar 'yan ƙasa, an kwatanta musu gurin da muke zama, nan ma sun hana. Yanzu mutanenmu sai dai kawai bakin gari, gonakai na dabino na bakin gari, can suke tafiya, can ne wuni, can ne kwana, komi da komi. Wanda wannan halin wani lokaci ruwan sha ma sai su musu wuya, saboda ruwan da ke kwarara cikin dabinai wannan ba ruwa bane ba mai kyau, ba na sha bane ba. To wannan halin gaskiya shi muke ciki yanzu.
To kamar kun daɗe cikin wannan hali ko kuwa a cikin 'yan kwanakin nan ne abin ya ke faruwa?
Wallahi wannan al'amarin tun a yi sallar nan, tun bayan sallah, wannan sallah da aka yi, tun bayan ta kawai ba mu samu kwana 5 ba haka lafiyayyu wanda za a ce gashi muna neman aiki hankalin mu kwance, ko kuma muna kwana daga cikin gidajenmu na haya hankali kwance. Gaskiya wannan duk babu shi tun bayan wannan sallah. Yanzu kuma a san sallah ta wuce da wajen kwana 20, na san da wani abu. To tun wannan lokacin gaskiya muna ciki wannan halin da na gaya miki.
Ta wannan matsala 'yan Nijar ne kaɗai ta shafa ko kuwa a dukkan dai baƙi mazamna ƙasar ta Algeria waɗanda ke zaune ba kan ƙa'ida ba ne abin yake shafa, ko kuwa a hadda waɗanda ma ke zaune kan ƙa'ida masu cikakkun takardu suna fuskantar wannan matsala?
Wallahi wannan matsala ba 'yan Nijar kaɗai ta sa gare su ba, da kowane mutane ta shahe su. 'Yan Nijar ne, 'yan Najeriya ne, Mali ne, duka wannan ta shahe mu, duka ta shahe mu. Har wa'inda ma sun jima a nan ƙasar da kaman in ana yi da ba ko wajensu ba a yi, to amma yanzu kawai sai wanda ba a gani ba.
Yanzu menene kuke jira daga gwamnati, menene kuke son gwamnati ta yi muku?
Na yanzu kiran da muke ga gwamnati ta sa baki, musamman shugaban ƙasa da firaminista, wannan hakkin kansu yake. Su ya kamata in suka ji wannan saƙon namu su yi wani abu a kai. Don in ba wani abu ba suka yi a kai, gaskiya ba mu san yadda za ta kasance ba. Don mutanen mu ga su nan a walakance. Yanzu in kai dan Nijar ne kana yawo kan titi yadda kika san mai wanda ke doke da koya ko wani abu na tsoratarwa. Mu kuma 'yan Nijar duka mu majority mu mutum bai shaida kowa da kowa, amma mafi yawan mu duka masu neman abin da za a ci ne a rufa wa juna asiri da iyaye da iyalai, kawai abin da muke nema kenan. Ba mu da wani abin da za a ce gashi na tsoratarwa daga gare mu.
Akwai wata bidiyo mai yawo a shafukan sada zumunta tana nuna wasu mutane da ga dukkan alamu kamar mazauna Algeria ne, waɗanda aka ce gwamnatin ta Algeria ta koro sama da motoci basu basu har kusan 400. Me ke gaskiya wannan labarin?
Wannan labarin kawai haka yake, Hajiya Cima, wannan kawai haka ne, haka ne, don babu wasu kwana 14 wanda ba sai an tada motoci kusan 20 da wani abu ko makamancin haka din.
Idrisa Igada wani ɗan Nijar mazaunin Algeria kenan. To yanzu ƙarfe 7 saura kwata a Najeriya da Nijar ɗin, za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbchausa.com. Tun farkon shirin kun ji cewa Ukraine da Rasha sun zargi juna da saba yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta a lokacin bikin Ista da yanzu ta kawo ƙarshe. Idan muka sake komawa Najeriya, wasu daga cikin gwamnonin jam'iyyar APC na arewacin ƙasar sun ce ko kaɗan babu wani rashin jituwa ko saɓani a tsakanin tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari da shugaba mai ci Bola Tinubu, kamar yadda wasu 'yan siyasar ƙasar ke yaɗawa. Gwamnonin arewacin ƙasar irin su Abdullahi Sule na jihar Nasarawa na da ra'ayin cewar wasu ne ke yunkurin amfani da zaman da Buhari yake yi a Daura ko Kaduna a matsayin wata dama da za su haifar da baraka a tsakanin manyan jagororin jam'iyyar ta APC biyun. Gwamna Abdullahi Sule na bayyana haka ne a daidai lokacin da ake ci gaba da musayar yawo a tsakanin 'yan tsohuwar jam'iyyar CPC ta Muhammadu Buhari kan yadda gwamnatin Bola Tinubu ke tafiyar da mulkin Najeriya da samar da manufofin da ke jefa 'yan ƙasar cikin mawuyacin hali. Ga ƙarin bayanin da ya yi wa Khalifa Shehu Dokaji.
Duk lokacin da aka ɗauki wani mataki na tattalin arziki, sai ya zo da hanyar daɗi da kuma hanyar wahala. Saboda haka a lokacin da shi shugaban ƙasa ya zo ya ce tallafi na mai za a janye shi, maganan dala za a janye, a haɗa dala za ta zauna ɗaya. To wannan mun san sai ya jawo damuwa daban-daban daban-daban daban na irin tashin farashi, karyewan arziki na ƙananan mutane da sauransu, dole zai iya jawowa. To kuma abin da ake fuskanta kenan yanzu.
Amma ba ku yi yunkurin bashi shawarwari ba kan wannan mataki da sauran manufofi da aka fito da suna cewar za su haifar da hauhawar farashi da kuma ƙarin matsin rayuwa ba?
So Aisha sa ce maka akwai jin daɗi da kuma rashin jin daɗi. To saboda haka tun da farko ya yi maganan wannan abin da zai tun kafin a rantsar da shi, saboda Allah ya yi wannan maganan tun a wurin kamfen ɗin shi da yawa ya yi wannan maganganu.
To masu sauraro, ƙarshen labaran da muke tafa da shi kenan a cikin labaran namu na safiyar yau. Wannan idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ke mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.